Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu ɗan yi bayani ne game da abin da ake ce ma depression. Depression mun dai san ciwo ne na damuwa, ciwon damuwan kuma wanda yana iya yiwuwa ta wani abu ne ya faru da kai, wanda ƙilan maybe rabon aure, ko kuma a'a mutuwan iyaye ne, ko kuma a'a wani abin rayuwa ne, ko kuma a'a talauci ne, ko wani abu dai haka, sai mutum ya dame shi, sai ya zama cewa kuma daga abin ya dame shi sai ya zama mai ciwo, sai mutum ya kasa sanin yadda zai yi. Na farko dai mutum zai dinga jin cewa na farko shi bai da amfani a rayuwar ma da yake na duniya. Na farko wasu za su yi yunƙurin kashe kansu, akwai wasu ma suna kashe kansu ɗin ma dai a misali. To akwai dai abubuwa da yawa da zai iya kawo mutum ya dinga jin cewa shi bai da amfani kwata-kwata a wannan duniyan, ko wani abu haka daban. To insha Allah in dai mutum ya yi wannan abubuwan da za mu ambata a gaba, insha Allahu Allah ta'ala zai taimaka ya saisaita mai ya kuma yaye mai abin da yake damun shi insha Allah. Abu na farko abin da ya kamata shi mai wannan ciwon damuwan a misali ya aikata, na farko shine zai yi sujada ne a wurin da yake wanda asalin shi ƙasa ne, ba wai kan kafet ko kan dadduma ko kan wani abu ba. Mutum zai iya akan siminti, amma an fi son mutum ya yi akan ƙasan da ba siminti ba. Amma in mutum ya yi akan siminti, insha Allah shi ma wannan ana iya yi. Daga nan ne shine sai mutum ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Bayan ya riga ya yi sujada ɗin shine zai faɗi haka har sau 100. Zai faɗi haka subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi har sau 100. Abu na biyu shine bayan sallan asuba da safiya, sai ka ɗauki hannunka na dama ka ɗaura shi daidai kan ƙirjinka, saitin zuciyanka, sai ka ce ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu so 70. Shine wannan. Wannan duk damuwan da ta dame ka, ƙilan damuwa ne na iyali ne, na wani matsala na rayuwa ne, wurin aiki ne, duka za ka iya yi. Sai ka sa hannunka a ƙirji kai wannan abun da ƙudurin buƙatanka a zuciya. Insha Allah za ka ga ijaba. Abu na uku shine sai ka ce astaghfirullah. Bayan ka ce astaghfirullah sai ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan za ka iya yin shi iya adadin da kake so za ka yi. Insha Allah wannan shine ɗan abin da za mu iya cewa akan maganin duk damuwan da ta damu mutum. Ciwon damuwa ne, damuwa ne wanda ya faru daga mutuwan wani ne, mutuwan iyaye, mutuwan 'yan uwa, rabuwan aure, rabuwan kuma menene, wani abin da ya haifar ma da wani damuwa a zuciyanka. Insha Allah in dai kai wannan, Allah ta'ala bisa ikon shi zai yaye ma. Insha Allah.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Section a ƙasan wannan bidiyon insha Allah.